Danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
A yau masu mulki mai cewa su ji tsoron Allah suke so a gabansu, ko wanda zai ce wani rabul duk garin nan yabonka suke? Eh? A yau ya kai fa mutum ake biya albashi tsababa, a bashi albashi mai tsoka, aikinsa shine ya zo ya kare gwamnati akan daidanta da rashin daidanta, shine mai magana da yawunta. A gwamnatin da ta gabata, ai kaga an samu wani musulmi ne ɗan arewa, amma duk rashin daidan da aka yi shi zai kare. Yau ba shi ba, mai gidan nasa ma mulkin ya ƙwace a hannunsa, ya koma gidansa ya zauna. Eh? Abinda record ya ɗauka na ƙarerayin da ya yi da kalaman da ya yi, record fa ya riga ya ɗauka, ranar bayani kawai ake jira. Ana ganewa? Ranar bayani ita kaɗai ake jira ta zo, a kunna masa wannan magana da ya faɗa. Ai kun san na taɓa yin magana na rai na ɓaci akan mata ana zabgarsa da bulala, ana zana mata da bulala a daji, yana cewa ko drama ce ko menene? Eh? Ban ji ba. Propaganda. Ai wannan ana yi ne kawai, propaganda ce. Har ne magana wasu ce inda mahaifiyarsa ce ake zabgawa bulala, ko da propaganda ake da mahaifiyarsa, abin zai masa daɗi? Ashe propaganda a riƙe uwar wani a hannun 'yan ta'adda, ko da propaganda ake yi, to ba dai mai son uwar shi ta kwana a hannun 'yan ta'adda a daji. Kuma ko da propagandan ne, ai Allah ya ce qaulun ma'rufun wa magfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Ka faɗi zance mai kyau, wa qulu lin-nasi husna wa qulu lin-nasi hasanan. Ku gaya wa mutane zance mai daɗi. Yanzu da ya fito ya ce jama'a, jiya mun ga wani bidiyo mara kyan gani, muna ganin iyayenmu da ƙannenmu da ƴan uwanmu a cikin wani hali, muna roƙon Allah ya fidda su, kuma muna haƙurantar da ƴan uwansu, muna yin abin da muke iyawa a matsayinmu na gwamnati don ganin don Allah ranmu zai ɓaci. Amma sai ya ce me? Duk ƙarya ce. Idan aka ce propaganda, me ake nufi? Ko ba haka ba? Duk ƙarya ce. Shi sa muka ce inda uwarsa ce bai cewa haka ne, ko ba haka ba? Bai faɗin haka. Ashe kenan a ɗauke ka aiki don kare ƙarya a yau ba wai ka samu bafade ba ma, a'a, mutum za ka ɗauka kana biyan sa albashi. Kun san illar? Wallahi abin ya shafi har masu wa'azi malamai, har masu wa'azi malamai. Bari in yi wani jirwaye mai kaman wanka. Idan na yi, Allah ya sa ku fahimta, ba sai na dogon magana ba, don in ba ku gane ba zan buɗe ta gaba ɗaya. Eh, amma bari in jirwaye mai kamar wanka. Kwanan nan da aka lallaba aka kashe mana ƴan uwa da gangan, ai an yi wannan ko? Wani masanin tsaro yake cewa wannan na'urar ma da aka ce ita ta kai hari, shi bai yadda ba, ƙarya ake. Masanin tsaro ne. Ya ce dalili ko wannan ita na'ura tana da dokar yadda ake aiki da ita a ƙa'idar tsaro. Bayan an sa ta bincika ta gano 'yan ta'adda, to daga cikin aikin da za ta yi, duk wani abin da ke jikinsu ko da ƙarfe ne za ta nuna shi, zobe. Idan wuƙa ce za ta ce wannan yana riƙe da wuƙa. Idan bindiga ce za ta ce yana riƙe da bindiga, za ta ba da bayanai. Shi bature ai ba daƙiƙi ba ne kuma ba jahili ba ne. Ita na'urar da ake ce mata drone ko? To dai tana da abubuwa na ba da bayanai. Idan ta baka bayani, za ka koma ga higher authority, ka tura musu wannan bayanan cewa a wuri kaza akwai abu kaza, na iya yin harbi ko na iya kai hari, sannan ka jira umarni. Yanzu an bi waɗannan dokokin da 'yan maulidin nan?
An bi? Ko kuna fahimta? Sai kawai a ciki akwai mace da goyo, akwai ƙananan yara. Ita na'urar na nuna maka wannan ƙaramin yaro ne. Ko da mutum guduwa ya yi, mai laifi ya shiga cikin marasa laifi, yanzu ba ka da ikon ka kashe su gaba ɗaya, ko ba haka ba? Bare mata, yara, goyo, kai da kaga goyo taɓaɓɓe ne kai. Sai aka yi wannan harbi aka kashe mutane. Bayan an kashe mutane aka samu kamar minti 20 zuwa 30. A kuskuren fa ake har yanzu muna magana akan kuskure kamar yadda suka faɗa, mu mun san ƙarya ce saboda ba yau aka fara ba. Wai na ce an kai harin ya kuso 10 kuskure a arewa. Wani ya kira na waya, malam idan hukuma ta kira ka za ka iya faɗin so 10 ne? Sai na tura masa wani bidiyo da wasu ƙungiya suka yi bincike cewa so 14 aka yi, kuma ga wuraren, kuma ga adadin mutanen. Sai na ce tun da ni jahili ne, yanzu ga masu ilimin abun. Ko ba haka ba? Ni na ce ya kai 10, to yanzu ga masu karatu, ni ban da ban sani ba. Eh? A'a, to ai wasu ai abinda suka ɗauki masu wa'azi ba su san zamani ba. Don haka kai ai maganar da muke yi ma akan abin da ya shafi ƙasa, wani yana ganin ba mu cancanta mu yi magana ba, mu yi shiru kawai, a yi ta tafiya a haka. Yanzu wannan abin da ya faru, in so samu ne kada malamai su yi magana. Yanzu wannan bayanin da na ce zan maku, ai ban ma kai gare shi ba. Ba mataimakin shugaban ƙasa ya tafi ba, ko ba haka ba? Ya kyauta. Duk ku aje wannan. Ni abin da ya dame ni, yadda aka yi wuf aka gayyato malamai, kuma malaman da ke da mahimmanci in sun yi magana, sai aka yi gab aka yi wuf aka gayyato su. Ta ya za a yanzu a rago abin kaifin abin da za su faɗi bisa mimbari? Ina zama ku bayyance ni ba. Yanzu manufar ita ce a rage kaifin abin da za su faɗi bisa mimbari, don ana gab da ranar mimbari. Ana ganewa? Don haka yanzu waɗanda suke aka san wane da wane sai a kira su. A yi ƙoƙarin wannan abu so ake saboda lafiyar ƙasa, saboda zaman lafiyar ƙasa. Idan wani mutum yana magana akan zaman lafiyar ƙasa yakan bani mamaki. Idan banda arewa da 'yan arewa da Najeriya ta watsi. Ba yadda za a ce ka je kudu a baka kwangilar gina firamare su ƙyale ka ka gina firamarin salin alin, ƙattan banza za su zo sai ka ba su kuɗi. A ina za ka yi ginin firamare a arewa? Har abinci ma za a riƙa fito maka da shi, ana mutunta ka kana gina musu makaranta. Ba haka muke yi ba? Ko ba mu san abin da ƙasar ke ciki ba? A tsakiyar birnin Kano, kwanan nan na je Kano, na keta ta wata unguwa yadda inyamurai suke gini kamar a Dubai. A Kano inyamurai suna lafta-laftan gini kamar kana Dubai. A lokacin da mu fili ba sa saida mana. Shi yasa muka yi ƙalubale a jihohin inyamurai, in akwai wata jiha guda da Bahaushe ɗan arewa yake da shago a kasuwa, muna son mu san jihar, ko Abia ko Anambra, su kuma su zo mu nuna musu yadda suka cinye kasuwanninmu. Idan muka ce za mu kawo irin wannan abu, ai mu ne dalilinmu ne ƙasar ta zauna lafiya, saboda mun yadda an taka wuyanmu an zauna lafiya. Don haka mu ka gaya mana cewa ba mu so a zauna lafiya, muna ganin kamar baka san abin da kake yi ba, kuma baka san abin da kake faɗi ba. Yanzu wannan mutum 100 kai 80 da aka kashe, za a kashe ma waɗancan a zauna lafiya? Za su haƙura? Za su yadda? Mu fa ba yau aka fara ba, ba jiya ba, ba shekaran jiya ba. Shi yasa kuka gani ko a karatun da na yi huɗu ba wannan satin, na ce yara matasa da ke son su fito zanga-zanga a basu su yi zanga-zangar su. Ko ba haka ba? Tun da yaran da su mutanen suke ji kenan. Ai mutane da yawa sun kira na kai, in kuka ce haka al'amura sai su lalace. Da mu ƙare ta waccan hanyar, gara mu ƙare ta wannan hanyar. Da kuma ka gane ba, da mu ƙare ta waccan hanyar ta kuskure kenan ba, gara mu fito gadan-gadan a san da gaske muke yi. To da wannan cin mutunci ne, kuma bai da niyyar tsayawa. Mu ne Boko Haram, mu ne bandit, kai ni ban san bala'in da ba a jefa mana ba.
Ya kamata a ce ana yin abin da ƙasa za ta zauna lafiya. Fatanmu kenan. Mu mutane ne wanda yau da gobe reality ya tabbatar da mu masu a zauna lafiyan ne. Amma yanzu wannan al'amarin yaya? In ana ga malamai ne ba su yi magana ba sun gaza, ko ko a'a 'yan siyasa sun gaza, ko ko dattawa sun gaza, to idan al'amari ya koma hannun matasa, dama an san ya je inda zai lalace. Ko ba haka ba? To ƙarshe gare ya lalacen, in dai haka za a tafi, gare ya lalacen. Yaran da aka kwashe a makaranta a Zamfara, kwanansu 80. 80. A Gusau fa, a cikin birni aka zo aka ɗauki yaran nan a Gusau, Gusau ta jihar Zamfara, a birni. Wannan abin in aka ci gaba akwai matsala. Kuma ana danganta shi da Fulani ko? Babu shakka akwai Fulani ciki. Amma wallahi abin ya fi ƙarfin waɗannan ƙauyawan Fulani. Abin ya fi ƙarfin waɗannan gidadawan Fulanin, ba su kaɗai ba ne. Ƙarshe su ne ƙolan duka, amma masu aikin suna baya, masu ɗaukar nauyin abu. Wani ɗan uwa mai dawa yake gama ya ce, kai malam, abin nan da kuke cewa Fulani Fulani, abin ya wuce Fulani. Ya ce malam, an zo garinmu ana harbe-harbe, na shiga silin. Ana harbi tun daga wuraren 8 na dare har sai da gari ya waye da asuba. Harshashi ake zubarwa. Ya ce kai ko gawayi na an ka daka, an ka abin nan, ya ce abin bai yi. Wannan harshashin da suke zubarwa far haka har gari ya waye, wa yake ba su? Eh? Ni ban cewa da ba, amma tambaya ce nake yi. Don haka in aka sa son zuciya, ƙasa ba ta zama lafiya. Duk inda kaga ana yaƙi, ana fitina, son rai aka sa. Shi yasa idan abu ya lalace, sai a fara neman malamai. Ya za a yi su jawo hankalin jama'a? Duk lokacin da mutane ransu ya ɓaci, za su yi zanga-zanga, sai mu hau mimbari mu ba su haƙuri, mu ce musu zanga-zanga haramun ne. Ba haka muke yi ba? Zanga-zanga ba kyau, zanga-zanga sharri ce. Me yasa malamai suke haka? Malamai suna faɗin wannan don iyaye ne su, suna son a zauna lafiya, suna son al'amari ya gyaru. Idan ko a matsayin malamai sun hau mimbari, sun taushi mutanensu, sun ba su haƙuri, gwamnati ta ji daɗin abin da malamai suka yi ko? Sun ba mabiya haƙuri ko? To kuma idan malamai suka faɗa wa gwamnati abin da ta yi ba daidai ba, kar gwamnatin ta jawo shi. Ba za ko kuma don malamai ba 'yan aiki kuka ɗauke su ba. Wanda ka ɗauka spokesman, suna suke na ko? Spokesman. Eh? Spokesperson. Ko ba ne ka ina mai yakunu, ba kuɗi yake ba shi ba? Saboda ya lallashi mutane. Nawa ka ba malami don ya lallashi mutane? Tawaga nawa suke zuwa wurin limamai? To don Allah, ku ne iyayen mutane, ku ne kaza, muna so gobe a yi wa mutane bayani su fito karɓar katin zaɓe, kuma su zaɓe mu. Malamai, don Allah ku faɗa musu. In ba ku zuwa wurinmu ku faɗi. Kuna zuwa wurinmu ku faɗi wannan, ku nemi abin da kuke so a yi maku, kuma a yi maku. Amma idan kun yi kuskure an faɗa maku, sai ku ce an zage ku. Da wannan da muka faɗa, da waccan da muka faɗa, nawa kuka biya mu? Ashe wajibin malami ne idan ya taushi nan gefen, kuma ya yi mai, ya taushi nan gefen. Kuna fahimta abin da nake son isan maku? Don haka yanzu idan an tashi an je wajen, ana ganin malam wane da malam wane suna da taratsi, sai aka janyo su don su lallashi mutane. Ba mu ce an yi laifi ba, amma idan waɗannan malaman kuma suka fito da kurakuranku a matsayinku na hukuma, ku karɓa ku gyara. Kun fahimci magana ko in ƙara buɗe ta sosai? Eh? An gane magana? To shikenan.